Ne abin sirri ne.
Yarda da nawa ta sa zuciya ta ke tafasa. Na yarda da kai, kai kuma yau ka ci amana. Gashi dai manufar ka ta bayyana abin sirri ne.
Na yarda da ke mai sona, ki yarda da ni. Ke ce da tafi samun ki garin ni'ima ce. Kar ki guje na rawar rai, gane abin sirri ne.
Na yarda da kai, kai kuma yau ka ci amana. Gashi dai manufar ka ta bayyana abin sirri ne.
Burin da nake ki yarda da ni, na yarda da ke. In har muka bar zargi ya shigo domin yi sake. Na yi burin na ƙara shi rayuwa ta tare da ke. Ki sani babu ni in har ba ke. Ki kwatanta zafin rabuwar mu ya yake. Babu tauna tauna, ki gane abin sirri ne.
Zaƙin baki gare ni ba zai amfani ba, tunda na gano manufarka ba mai kyau ba. Ka sani a tsakanin mu da kai sai dai gaba. Yaudara da kai mini ba zan yafe ba. A gyara halin ka dan ƙarshen ka ba zai kyau ba. Yau da bunka ta cika, an gane abin sirri ne.
Na yarda da ke mai sona, ki yarda da ni. Ke ce da tafi samun ki garin ni'ima ce. Kar ki guje na rawar rai, gane abin sirri ne. Ki yafe min, na roƙa mai suna. Ki gane ke ce jigon raina. In kika bar ni ni zan saka kaina. Ki wasa da duk kazancen nan, kar da ki damu. Kar da abu kaɗan ya dinga shiga tsakaninmu. Banda kamar kikin biya gane abin sirri ne.
Kulan kulafi ta gauta shirin ɓaci gaba ba. Zancen da kake ta duniya na ɗauka ba wai ba. Dan ka makaro a zuciya ba zan kuma yarda da kai ba. Na yi ban kwana da kai a raina. Na siga ɗai za na yi ma ka ji zance na. Wato ga Allah wataƙila ya fi ma abin sirri ne.
Na ga ka shiga damuwa akan matsalar matarka, har ka fara shiga wani yanayi. To ni shawarar da zan baka, ka sauwaƙe mata.
Da gaskiya ba na tunanin zan iya zama da Zulaiha. Saboda ko da na da ita, ba na tunanin zan rabu da matsalar da nake ciki. Sai dai kawai in ci gaba da haƙuri kawai. Kawai abin da nake buƙata a wurin ki shi ne ki ci gaba da yi min addu'a da Allah Allah ya yaye min wannan matsalar da nake ciki.
Sha Allah zan ci gaba da maka addu'a ko ka samu sassauci. Amma akwai abu guda ɗaya. Ka san tsakanin mace da miji zargi yana kullowa wani mai amfani.
Gaskiya ne kuma. In dai Zulaiha tana so idan mijina ta, to kuma ai na tabbata asirin ta zai fito.
Da Allah ya mahaifinka da ɗan da suka yi a rayuwar ka saki.
Wannan sirri ne, bai kamata ki bincike sirrin da na rufe ba. Ko a addinance babu kyau bincike.
Na ji, sirri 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 na ji. Sirri ka bar shi a cikin zuciyarka. Amma ina son in sanar da kai cewa komai daren daɗewa na tabbata kai da bakin ka sai ka fito ka gaya min abin da ka daɗe kana ɓoyewa. Kuma ko a yanzu magana ta riga ta ƙare ai. Saboda yanayin fuskar ka yana gaya min da cewa abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka shine.
Yawwa, sai Allah ya dawo muke.
Ka fito kenan? Allah ya tsare sai ka dawo. Allah ya tsare.
Amina, amina. Umma, tana gida ne?
Ai ta fita ɗazun nan.
Eh?
Lafiya ko? Me ya faru? Bayan fitanka ne sai zazzaɓi ya rufe ta. Shi ne ta tafi asibiti. Na ji mamakin ma dawowanta. Na gida ɗauka za a kwantar da ita. Suka ba ta magani ta dawo. To ni kuma ina gudun kar na gaya maka ka shiga rudani.
Wato gaskiya Umma, ina cikin rudani. Akwai abin da ya shige mun cikin duhu. Tabbas ya ɗaure mun kai. Amma dai zan sanar da ke zuwa wani lokaci.
Ka koma baya, ka duba abin da kai duhu. Ka koma baya, ka duba abin da kai wanda yake kuskure. Ka san fa wani lokaci mutum yakan aikata abu da gangan kuma ya san kuskure ne. Abacha, wallahi, tallahi, ko ba ka wasa ba abin da yake aikatawa in a duniya za ka fara girba, in ko baka girbe shi a duniya ba, wallahi za ka girbe shi a kiyama. Abacha, ka tuba, ka tuba, koma ga Allah.
Lokacin da na ganki da wani saurayi, a lokacin na yi ƙoƙarin kiran wayarki, wayar ta shiga ta yi ringin amma ba a ɗauka ba, wanda daga bisani kuma sai aka kashe wayar ma gaba ɗaya. Za ki iya tuna wannan lokacin?
Lokacin da ka kira ni, na zo ɗauka kenan sai wayar ta katse, kuma babu caji a ciki. Na yi na yi in same ka amma na kasa.
Na ji, na kuma gamsu, na amince da ke. To amma ai akwai kuma wani da na ganki da shi. Kin tuna ko ko ni in tuna miki?
Wannan ba sai ka tuna min ba. Tabbas ka gani da mutum, amma ai baka san me alaƙata da shi ba. Kuma baka tsaya ka saurare ni ba. In balantana in gaya maka. Waye kai? Ni? Kin ya taɓa magana da kai?
Ina ka samu lamba ta?
Ki kwantar da hankalinki, ga can.
Kika ce sunan shi ɗan Bello?
Tabbas sunan shi ɗan Bello. Saboda na same shi a cikin adaidaita sahu ya tabbatar min da cewa sunansa ɗan Bello.
Wallahi na fahimce ki Zulaiha. Haba. Tabbas akwai abubuwan da nake gani waɗanda suke sa ni cikin ruɗani. Allah Zulaiha, ki yi haƙuri da zarginki da na ta yi.
Dama ka san shi ne?
Lallai akwai wani abu a duhu wanda yake firgita idanuwanka, wa'inda ni ma suke firgita idanuwana. Saboda kullum cikin dare na kama farki da tsohon saurayina. Yana nuna min da cewa yana baƙin cikin wannan auren da na yi.
Asma'u, a lokacin da na ɗaga hannu na mare ki, kika yi yunƙuri kika rama. A gaskiya na yi nadama. Mun zubarwa da kanmu kima da mutunci da daraja a duniya. Yau ina so mu fahimci juna da ke, mu gyara zamantakewarmu.
Na yarda mu gyara zamantakewar mu da kai, amma ina son ka sanar da ni amsan tambayar da na yi maka a baya.
Haka ne. Dinga ɓoye a baya wanda ba ki san su ba. Amma nan zan bayyanar da su ki san su.
Na kasa haƙuri da irin jarrabawa da Allah ya min da talauci da rashin arziki a duniya. A lokacin sai ina ganin kamar Allah baya sona ne da ya jarrabe ni da irin wannan yanayi. Saboda tsabar talauci, matar da zan aure a wani lokacin ina ji ina gani haka na haƙura da ita saboda ba ni da halin da zan yi aurenta. Ashe rayuwa na ma ta baya ta fi mun akan wacce na tsinci kaina a cikin ta a yanzu.
Saboda tsabar taurin kanka na tsiya, talauci ya maka katutu. Yarinyar da za ka aura mahaifinta ya ɗauke ta ya ba wani. Ni kuma gaskiya ba zan iya kullum ka zan dinga biya maka bukatunka na kuɗi ba, saboda yanzu yanzu fa sai Allah.
Wannan dalilin shi ya sa na dawo gurinka. Ni dai yanzu dan Allah dan Annabi inda hali, duk wata hanya da za a bi in fita a cikin wannan yanayin da nake ciki, dan Allah dan Annabi a bi ta, na amince 100%.
Yanzu kake magana. Abin da da tun a baya na so in sa ka a hanya kenan, amma ka tsaya kana ta taurin kai. Na maka alkawari zan taimaka maka. Za ka yi arziki cikin gaggawa, amma fa wani hanzari ba gudu ba. Ka dinga ɓoye sirrinka.
A wannan magana kamar ai babu mahalukin da zai sani daga ni sai kai wallahi.
Abacha.
Abacha, muna so ka kawo mana zuciyar wani matashi wanda yake dab da yin aure kuma ka aure matarsa. Idan kamar haka Za ka samu kuɗi cikin gaggawa. Sannan muna maka maraba da shigowa cikin arzikin duniya. Idan ka kuskura ka tona mana asirinmu, to sai dai wani ba kai ba.
A'a, ba ka haɗu da Abacha ba a hanya? Dan yanzu yanzu ne bar nan wajen.
A'a, ba haɗu da shi ba. Amma ba na ce jira ni ba.
Kuma yanzu yanzu ne bar nan wajen. In bai jira ku kina ka kila yana da abin yi.
Ok, ba damuwa, na san zan haɗu da shi. To ki gashi auren namu ya kusa. Ko ɗan ruwa akwai ba za ki samu ba?
Ka ga, ka bari tun da ya kusa ai zan kawo maka ko?
Don dan murmushi dan naki nake so.
Sai na amfani da wannan dama na aure ki. Saboda na fito miki da siffa irin ta mutanen kirki. Saboda irin tausayin ki, yasa kika amince kika aure ni. Dan Allah, ki haƙuri ki yafe min.
Na tabbata abin da nake gani a mafarki na shi kake gaya wa. Yusuf ne. Yusuf ne. Yusuf ne yake bibiyar ka. Kuma na san mutanen ku ba za su taɓa ƙyale ka ba.
Na sani ba za su taɓa ƙyale ni ba. Tun da na faɗa asirin ƙungiya, na tabbata dole ne za su sa ƙafan wando ɗaya da ni. Dole ne za su yi ta farautar rayuwa.
Gani na bai kamata ka taɓa wani ba. Kuma ai wannan ba wani abu ba ne. Har idan ka yadda aure kaddara ne daga Allah.
Asma'u. To yanzu ya zaki da alƙawarin da kika ɗauka na aure na tsakanin da ke? Ina ce masoyiyata.
Ina maka rantsuwa da gaskiyar abin da ke cikin zuciya. Allah na san duk wanda aka yaudare shi yana da amana. Wani dalili ne ma zai sa janye soyayyar da nake maka a cikin zuciya? Zuciya da kaina. Saboda na cutar da kai.
Bisa ɗari. Ba zan bar wata ƴa mace ta samu wani ɓangare daga cikin soyayyar da ke cikin zuciyata. Taki ke kaɗai. Bas. Kuma bugu da ƙari, matuƙar idan muka yi aure. Na ɗauki miki wani alƙawari. Insha Allah ba zan yi miki kishiya har sai mun ƙarasa rayuwarmu da ni da ke mu biyu. Shin a tunaninki cewa ba za a tambaye ki ba a ranar da mai tambaya zai tambaya?
In ko haka ne, ni da kai za mu yi aure, kuma na yi maka alƙawari. Idanuwarka ba za su sake ganina da wani ba, a zahiri ko a ɓoye ko a kan idonka. Sai yanzu na tabbatar kai masoyina ne na hakika. Allah ya bar mu tare.
Wannan lokaci ne kalilan ba daga zuwa nan sabis har hankalinki ya canja, komai ya canja. Shine saboda san zuciya zaki jefa kanki ga halaka da ganga. Gashi gaba da gaba kina gaya min cewa ba ni zaki aura ba, wani zaki aura. Wanda a yanzu a haka idanuwa na suna nuna min kowa ne shi.
Saurayi. Kar ka ga laifin Asma'u, ka ga laifin kanka. A ina ka manta soyayyarka har na zo na tsinci ta? Ina so ka san ƙwace nama a bakin mayunwacin zaki a gurina abu ne mai sauƙi. Ballantana soyayyarka da ka mata riƙon kai na kashi. Asma'u, nawa wannan ɗan saurayin ya bayar sadakinki?
Ina gani in ban manta ba, 50,000 ce kacal, sai kuma 'yan kuɗaɗe wanda ba za su fi 15,000 ba daga haɗuwanmu zuwa yanzu.
Amma gaskiya ka ba wa maza kunya. To kai ban da tsaurin ido naka da yaudara da cin amana, ta ina za ka kalli wannan ka ce za ka ba da sadaki 50,000? Lokacin da na fara ganinta, 50,000 na ɗauka na bata ta sa kati kawai. Da kazarar da muka haɗu da ita zuwa yanzu, ban san iya miliyoyin da ta ci a gona ba. Kuma ina so ka san a shirye nake dan ɗauki naira na gugan naira 500,000 bayar sadakinta.
Asma'u, ko da ba za ki aure ni, kada ki je ki aure wannan bawan Allah. Domin fuskarsa tana nuna sirrin da ke cikin zuciyarsa. Wannan mutum ba mutumin kirki ba ne. Da ganin siffar mutumin nan ba shi da imani, fir'auna ne. Asma'u, ina so in ci rayuwa ki dan Allah dan Annabi, kar ki je ki sa kanki a auren da ba za ki iya ba. Kar ki je ki sa kanki a lokacin da kike kuka, lokacin kukan bai shi da amfani. Ki ci nasihata, ƙauna ce ta kawo haka.
Dan saurayi, idan ni fir'auna ne, to kai Hamana ne.
Asma'u, Asma'u, kake da ki wannan mutumin fa. Na ga miki in ba fir'auna ba ina ganin zuciyar ba.
Ka jawo wa ƙungiya matsala. Me yasa daga kashe shi baka kona gawarsa ba?
Tausayin shi ne kama ni. Yin hakan kuma na tabbatar da cewa na yi kuskure, domin daga bayan ruhin Yusuf yana yawan tsoratar da ni.
Maganar banza. Me yasa lokacin da yake raye ba yi tausayin sa sai gawarsa ce za ta baka tausayi? Za mu baka zaɓi biyu. Ko ka ba mu jinin ka mu sha don mu zama rayayyu, ko ka ba da jinin ma'aifiyarka mu zama rayayyu mu da kai.
Babu ɗaya daga ciki da zan iya yi. Ba zan iya ba da jinina ba, ba kuma zan iya ba da jinin mahaifiyata ba. A dai nemi wani abin daban, amma ban da wannan.
Abacha, za ka jefa kanka cikin tashin hankali kuma ka jefa zuriyarka. Daman na san saboda tsabar son kai irin naka ba za ka bi umarnin mu. Amma ina so ka duba Cikudi, jinin mahaifiyarsa ya bayar. Idan ka duba Cibi, jinin mahaifinsa ya bayar. Haka kuma ni jinin 'yata na bayar. Dukkanmu nan wani ɓangare muka bayar na jikinmu. Dan an ce ka ba da jinin mahaifiyarka sai me? Ai ba wani abu ba ne.
A duk waɗannan maganganun naka ba su gamshe ni ba. Ka gane? Ni ba zan iya ba. A in taƙaice muku zance ma, Ni daga yau na fita daga cikin wannan ƙungiyar, in dai ba a cikin ta aka haife ni ba. Kun ga tafiyata.
Ya zama wajibi ne mu kashe shi, domin ya riga karya mana doka. Mun bar shi haka wani ya sa.
Dan kuma ba mu kashe shi ba, ya kamata mu kashe mahaifiyarsa. Wannan shine mafita a gare mu.
Ku ƙyale shi. Daren da za mu shiga na gobe za mu shiga halwa. Za mu san yadda za mu yi da shi.
Da ke kuma nake so in yi amfani wajen cika burina. Yin amfani da ke ceton rayukan bayan Allah ne da yawa daga sharrinsu.
Wannan wace irin taimako kake so in maka domin ceto ran mutane?
Na san dole za su zo nema na cikin dare. Ruhinsu zai bazama cikin duniya wajen farauta na da mahaifiyata. Amma gangan jikinsu zai kasance a cikin ɗakin halwa. A nan nake so ki naki aikin. Akwai tukwane na tsafi da wata baƙar sanda, nake so ki ɗauki sandan sai ki faffasa tukwanen. Ni kuma zan kwanta bacci domin ba su dama su zo nema na.
Jagoran zuciya na aminta ne soyayya, na baki amanar zuciya ta ba wani gargada.
Jagoran zuciya na aminta mai soyayya, na baka amanar zuciya ta ba wani gargada.
Na yarda da ke cikin zuciya ta mai tarbiyya, na baki amanar zuciya karki jayayya. Auren mu da ke sai baki gane ni na shirya, zarke ki da gaskiya ni zama a bisa ga amana.
Soyayyar gaskiya ita ce na taho zan furta, domin ƙaunar ka ta mamaye raina ka fahimta. Na zurfafa son ka zuciya ta har za ta makanta, ka riƙe na amana kar ka bar ni ina ragaita.
Zuciyata ta kice sahiba ta karki shauki, zarke ki da gaskiya na yi alkawar bil haƙƙi. Zan baki kulawa sahiba ina aure ki, zaki yo alfahari kin yo dace da mijinki.
Darajar mace aure na yi murna na same ka, sun ba wani ƙurfi har gawaye na ga yabonka. Sun ce na yo dace da samun mai halinka, shi yasa na riƙe ka da gaskiya zan ba da gudunka.
Salon soyayya.
Kowa ce zai ja da mu ƙarya yake.
Abacha, Abacha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gashi na cika maka burinka.